Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu ayunina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu yau muna sallah ta dare na 19 kenan insha Allahu. Ita sallah ta dare na 19 a rako'o'i ne guda biyu, guda shida. Rako'o'i ne guda shida. A cikin kowace raka'a za a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai ƙulhuwallahu ƙafa bakwai. Idan an yi wannan, ita ce ta dare na 19. To sannan in an gama sai a karanta Ya Hadi ƙafa 100. Insha Allah haka za a yi wannan. Ita wannan sallah za ta kasance sallah ce wadda Allah zai yaye maka dukkanin bala'uka, Allah zai amince maka, ba za ka yi ciwon hauka ba, ba za ka yi na kuturta ba, ba za ka yi roƙi Allah wani abu ba buƙata ka ba ta biya ba in dai ka yi wannan sallah insha Allah. Sannan sai sallah ta dare na 20, wanda zai kama dare na 20 insha Allah. Shi kuma dare na 20 ana yin salloli ne raka'a guda 10. A cikin kowace raka'a an karanta Fatiha ƙafa ɗaya, za a karanta Inna anzalnahu ƙafa ɗaya ita ma, sai ƙul huwallahu ƙafa uku. Inna anzalnahu ƙafa ɗaya bayan Fatiha, sai ƙul huwallahu ƙafa uku. Idan an karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, an gama waɗannan salloli, za a karanta Ya Shahidu ƙafa 100. Ya Shahidu ƙafa 100. To insha Allahu Allah zai baka lada, Allah zai gafarta zunubanka, Allah zai tabbatar da kai a cikin hanya madaidaiciya. To insha Allahu wannan shine a salloli na dare na 19 da dare na 20. Kamar yadda aka sani, insha Allahu a dare na 20 ɗin nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan, duk da dai kowa ya san shi ba baccin yake ba, ibada yake a cikin dare. To da an yi 20 kuma daga nan yake tattara tabarmar shi ya naɗe, shikenan kuma kullum sai ƙara kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala. To idan manzon Allah na haka a cikin ibada, to mu raunana masu zunubai da dama, to me ke namu kawai a cikin mu? Mu ne a haƙu da mu dage mai ta yi. To saboda haka shi dai bai da zunubi, Allah ya gafarta mashi, sai mu. To saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a domin Allah ya ba mu idraki da Lailatul Qadari. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.